Shaƙe, bari mu koma ɓangaren Gurmaɗa. Ɓangaren ka na Gurmaɗa, duk da na ga gaskiya Gurmaɗa kana musu ba daidai ba. Ya kamata a ce, ya kamata, eh, gaskiya tsakani da Allah, ya kamata a ce akwai mutunci tsakaninka da Gurmaɗa. Saboda na kana wa manyan ka na Gurmaɗa waɗanda da ka yi zama tare da su na mutunci da sauransu. Gaskiya ba ka ɗaga musu ƙafa.
Kamar ya ba da
Ba ka ɗaga musu ƙafa tsakani da Allah, ko ba haka ba?
Irin su waye kenan?
Yanzu misali, Bahagon Dila ba za a ce mai manyan ka ba, sai dai a ce ɗan wari, ɗan yan wari kuke da kai da shi. Kaga Bahagon Dila, gaskiya tsakanin da Allah ba ka ɗaga mai ƙafa. Kawai Eh, gaba ɗaya ba ku ɗaga mu juna ƙafa gaskiya.
Shi ma zai ɗaga mun ƙafa ko ba
Idan kuka taka dambe, gaskiya sai dai Allah ya ƙwace shi hannunka wani lokaci da 'yan uwa. Me yake sa wani lokaci Bahagon Dila ba ka raga mai da sauransu, in dambe ya riga ya haɗa ka da kai da shi, sai ka manta da zama da an kai na mutunci a baya?
Shi ba to ni ma ai ba ya raga mun, ko ba haka ba? Ba ya raga mun, shi yasa ni ma ba na raga mun.
Shi kila yana da hujja, za a iya cewa ko saboda irin abubuwan da ya ga kayi musu ne, saboda yau da kullum yanzu idan kana ɓangare aka ce yau ka waye gari ka bar ɓangaren nan, dole 'yan damben ɓangaren nan su riƙe ka a wuyansu, su rinka jan haushin ka kowa. In dai har ya zama na kai ƙofa ce za a iya latsa ka a ji taushi, to fa ɓangaren nan da ka baro yaran nan sai sun rinka takura ma. To kaga Bahagon Dila don ya takura ma, to yana da gaskiya. To kai me ya gaskiyar ka na takura ma Bahagon Dila? Ko wani lokaci sai in ga kana nemo shi ya wani lokaci zai sai in ga ma shi ya riga ki tubewa.
To ai shi ne ɗan tashi a gidan nan, ko ba haka ba? Kuma eh, in muka yi dambe da shi, har ga Allah ina samu. Ni na muna dambe da mutum, na ga muka yi dambe da shi ina samu. To in dai na fito, dole ne na yi kan shi na ce mai ya. Ko ba haka ba?
Ka matsa ma yaran Gurmaɗa, akwai Fatalwar Shagon Riza. Dama Fatalwa kuna dambe da shi ko kuma anan ne aka fara?
Fatalwa ba mu taɓa dambe da shi ba, nan aka fara.
Anan aka fara. Kisa nawa nawa ake? Duk da dai ka ce anan aka fara, ni dai na gani, amma duniya take kallon mu, ka sanar da duniya kisa nawa nawa ake.
1-1 ake.
1-1.
Ɗaya kai, ni na buge shi, bai taɓa buge ni ba.
Yawwa, 1-0 ake.
1-0.
Na ga dambe wanda yake Autan Baburin Gida Kyande wanda aka yi shekaran jiya. Yana nuna cewa kamar kai yaron sa ne ko kuma kai warin yaron sa ne, saboda ana ganin yana bugun tsofaffin 'yan dambe, kuma ana ganin shi da sauran ƙarhin shi. Ana ganin ai irin waɗanda yake bugu irin su Dogon Minista da sauran tsofaffin 'yan wasan nan irin su Aminu Makwa da su Tofi, ana ganin kamar ya fi ƙarfin su, ba su ya kamata ya buga ba, ire-iren ku ya kamata ya buga. Duk da sufota da yawa, sufota suna cewa ga kanan kai ya kamata a ce an haɗa ku dambe. To cikin ikon Allah kuma ƙungiyar dambe ta Ogere Dan Maliki, sai sufota suka sa kuɗi, sai Dan Maliki ya cika wani sauran kuɗin. Bayan ya cika sauran kuɗin, sai aka nemi a yi damben, kamar shi baban gida ba, Autan Baban Gida ba shi sayin damben. Kuma a haka dai kawai ya jure dai kawai ya bari aka yi. A gidan dambe Autan Baban Gida ba mai gidanka ba ne?
A mai gidana ne mana. Mai gidana ne, amma kaga kuma to da dambe ta haɗa da kuɗi kuma an yi ko.
Na ga idan aka ɗauko kiɗanka, cikan je ya same ka ya miƙa ma hannu, alamar gaisuwa kenan, kai ma kana mai. Me yasa kuɗin da aka sa suka ja hankalinka baka nuna mai da cewa shi mai gidanka bane, ka nuna mai da cewa ba kai?
Abin da ya ja hankali na, ai ko shi in zaka lura da aka sa kuɗin, ai ya cika hannun shi, ni ake jira cika hannuna. To kuma ni an sa kuɗi na ga ya cika hannun shi, ni ba ai dole in ɗora hannuna, ni ma in cika hannuna kawai a yi.
Maganar da mai gidan damben ya yi mai na cewa tsofaffin 'yan dambe ɗaya shi ka bugu, daidai shi bugi masu lokaci ba shi bugun masu lokaci. Kila ita ce ta ɓanna mai rai, shi yasa ce to bari shi bugi masu lokacin a gane cewa eh, shi mai iyawa ne, zai iya. Me yasa baka bari kun ka ci gaba da mutuncin ku ba? Ko kuma a ɓangaren ka na kudu, duk naga wanda ya sa kuɗin dan ɓangaren ku ne na kudu, ko kuma su suka turo ka suka ce dai zai ne sai ka kama shi a wannan lokacin?
Gaskiya to ai Ai ko an yi damben mutunci, ko ana dambe, ko kuna dambe da mutum, in dai kuna mutunci, ai mutuncin ba zai ragu ko kuna dambe da mutum.
Yanzu kana tunanin wannan mutuncin naku yanzu za a ci gaba da yi ne kamar yadda an ka saba?
To ai ko ba a ci gaba da yi da bare dambe dai dole a yi dambe, ko ba a ci gaba da yin mutuncin ba, dambe dai tunda an riga an yi, ai dole a ci gaba da yi. Ko ba haka ba?
Mutuncin da yake na an dai ajiye gehe sai dai da Allah ya yi.
An aje shi gefe, in aka zo fili ai mutunci aje shi ake yi a gefe ko a sa shi a
To yanzu ya ba mu labarin yanzu abin da zai faru nan gaba, irin yanda ake ɗauko kiɗin ka zo ka gaida ka ko kuma kai ka je ka gaida shi. Shin za a ci gaba da wannan ko kuma shikenan daga yanzu shikenan ta riga ta ƙare wannan?
A za a ci gaba da wannan mana. Za a ci gaba da wannan mana. Yanzu ko an ɗauko, in aka ɗauko kiɗan shi ana zuwa in ba shi hannu ko kuma in kama shi, ko shi ma in ya ga an ɗauko kiɗi na yana iya zuwa ya kama ni ko ya bani hannu.
Ita dambe tun da an ka riga an ka fara ba ranar da za a bari. Shin yanzu daga yanzu an riga an fara ne, kai yanda kake ji a wajenka da ka zo wani lokaci ka hange shi in ba ga wanda ya kamata ka nafsa ba za ka je ka kamo shi ka nafsa, ko kuma sai dai an koma sa kuɗi ko kuma ƙungiya ta haɗa kamar yadda an ka saba?
To duk yadda ma ka ce.
A'a, yadda dai ka ce ai.
Ai ko yanzu na tuɓe na ya tuɓe na tuɓe ya tuɓe. Kaga ko in dai aka haɗa dole ai, ko ba a haɗa ba. Tunda an riga tunda an riga an fara an riga ai an fara.
Za ka iya zuwa ka ce mai ya ka ce mai kawai shi cika hannun shi.
Eh mana, ai an riga an fara, ai dole a yi.
To riga mutuncin da ta riga ta yage dai kenan. Akwai wani dambe wanda yan kallo kaso da yawa ina jin suna ta magana, ina cikin su ina jin suna ta magana. Suna cewa me yasa damben da kai da garkuwan Yahaya Tarasa ba a yin wannan dambe? An ce dambe ne na masu ƙarfi masu lokaci, shine damben biyan yan kallo. An kun taɓa yin dambe da garkuwan Yahaya Tarasa?
Ba taɓa yin dambe.
To me yasa ba a yi? Mutunci akwai ko me?
To wallahi ban san me yasa ba a taɓa yi.
Ni ko magana ban taɓa ganin kuna yi ba. Kar ma ka ce akwai mutunci, saboda duk da ka gaya ma duniya akwai mutunci ko babu.
Wallahi to ana to akwai mutunci mana, amma ba taɓa yin dai damben ba dai haka.
Ya mutuncin ka yake tsakaninka da shi zuwa ga mutuncin autan baban gida wanda ka buga, mutuncin wa yafi ƙarfi?
Mutuncin kowa ai yana, ai in dai ana mutuncin kowa yana da ƙarfi.
Na kowa mai ƙarfi na.
Eh mana, kawai dai ba dai taɓa yi dai ba ne ba da ni dai da garkuwan ya, kuma ba wanda ya taɓa kama kowa, ko ba haka ba. Ba taɓa yin damben ba.
Gurma ɗauka musu ɓanna shaƙi, amma kuma ba ka gama ba kana gai. Saboda sai ka gyara zama. Gurmaɗa akwai bakin gurmaɗa ta waɗanda yake in sun ka taho to akwai magana.
Allah ya kawo su.
Bahagon Alkawo kun taɓa dambe da shi?
Bahagon Alkawaji dambe ko dambe ya ci uwar nawa ni da shi. Ni dambe ya fi 10 ma zan ce babu Alkawaji.
An yi kisa?
Ban taɓa kisa ba.
Manon garkuwa fa?
Malam garkuwa wannan shi ma ana yi.
Da ta saba kisa?
Ba taɓa kisa ba.
Son dai shaƙi dai dai ana barin gida a ci gaba da mutunci da 'yan gida, kai kana barin gida kawai kai ka ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan gidan da ka baro. Gaskiya gurma da nan kana musu ɓanna sosai. Yanda kake bugun gurma da gaskiya ba ka bugun jamawa haka.
Wai su ma ai suna mana ɓanna.
To yana dai jin dai su zai suna nuna ma dai kawai suna son su huce haushi gare ka bayan da irin yanda suke ganin kamar ka tura musu haushi a barin ɓangaren su da ka riga kai. Shagon Aro Tunga, ya damben ku da shi take?
Shi wannan dambe ɗaya ba ƙari ai yanzu.
A wani gari?
Katsina.
To me yasa ba a saba maimaita ta ba?
To ba gaskiya.
Ba a saba haɗa gida ba ne? Ta yi kisa ko ba ta yi kisa ba?
Ba ta yi kisa ba.
Kahin mu je sama sama gaba ɗaya, duk da muna sama. Ga garkuwan da nan wanda ake ganin sarki ne. Kuma wanda ake ganin yanzu da ka da ɗan dambe mai tashe mai lokaci da ya riga ya ci garkuwan Cindo. To ana ganin gaba ɗaya ya kusa ƙarewa, ya kusa goge ma gurma da rakwaɗinta. Kuma ga kun haɗa dambe da gari da garkuwan Cindo, kuma har yau ba mu taɓa ganin kun yi dambe da garkuwan Cindo ba. Kuma garkuwa yana cewa wai gidan babu 'yan dambe, kamar duk yara ɗaya ne suka rage.
Babu ƴan dambe, ga mu nan. Ga ƴan dambe nan. Ya za a ce kudawa ba ƴan dambe? Akwai ƴan dambe mana.
Kun taɓa dambe da garkuwan Cindo?
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Makaɗi ya taɓa haɗa?
Ba taɓa haɗawa ba.
To ya aka yi ba a yi shi, ko kuma shi ma dai ka ɗauka mai gida, tunda kamar yadda yake babban ɓangaren gurmaɗa, kamar yadda dogo yake shi ma Shi ma babba ne, ko ka riga ka ɗauki mai gida dai babu dai zancen cewa ya bige ko ka bige shi.
A Garkuwa mai gidana ne, ko ba gaskiya ba, mai gidana ne, amma to tunda wasa dambe kuma ai in dai ta haɗa dole a yi. Ko na gasa ko na kasuwa haka, in dai ta haɗa ai dole a yi, ko ba haka ba.
Kana ganin yanzu dai cewa idan dai ƙungiya ta riga ta sa kuɗi ta ce tana son damben ku da Garkuwa, duk wani zancen mai gida da yaro kawai za a aje shi gehe.
Insha ma Allah.
Sai an gama damben.
Insha Allah.
To kuma gashi shi yana ɗaukar ku cewa yare ne, yana cewa gidan babu waɗanda ya kamata a ce sun naushe shi.
Yana to ai ba yana ɗaukar mu yara, to ai shi a fahimtar zai to zai dai iya ɗauka dai haka, amma in an yi to ai bai isa ya ce wai ba abun nan ba, yana ɗaukar mu in dai an riga an yi, bai isa ya ce wai ko ya ce mana yara ba ko dai ya ce wani abu makamancin dai haka. Matsalan dai da ba a taɓa yi ba, amma in dai an riga an yi kaga kuwa ai an wuce wajen.
Akwai ɗan tashin Gurmaɗa Bahagon Zayyanu. Dambe ta saba haɗawa. Saba haɗawa. Ana mutunta juna kenan.
Gaskiya.
Autan FBS Katsina gari ne ta, kai ma Katsina garin ka ci. Dambe ta saba haɗawa. Ba ta saba haɗawa ba. To wai gari bai saba haɗa ku ba ne, ko kuma dai a'a dai dambe ce dai ba ku son yi dai tsakanin ku?
Gari ne dai bai taɓa haɗa mu ba dai. Tun da na koma ɓangaren ku.
Yanzu misali a shaƙe a harkar nan taku ta dambe, kamar yadda kun ka ɗauke ta kasuwanci, irin yadda ma ake ganin tana kawo kuɗi a ɓangaren 'yan dambe waɗanda lokacin su yake tafiya, ake ganin ɗan kasuwa ma ba zai samu kuɗi irin yadda ɗan dambe ke samu ba, ma'aikacin gwamnati wani ba zai samu kuɗi irin yadda ɗan dambe ke samu ba a rana. Yanzu ya za ka ƙiyasta dambe idan aka ce za ka yi fashin baƙi, shin dambe ta samu ci gaba ko kuma saɓanin haka a yadda dambe take tafiya yanzu?
A dambe ta samu ci gaba mana.
Ko wani ci gaba dambe ta samu, duk da wasu suna ganin kamar dambe ta riga sai a hankali, duk an caccanza mata tsarukan ta da sauransu. Wani ci gaba ne dambe ta samu yanzu?
Gaskiya dambe yanzu, dambe gaskiya ta ci gaba, ko ba haka ba, tunda yanzu abin da baka tsammani ma, abin da baka tsammani wai kaga kayi dambe ka samu, ko kuma kaga an sa damben gasa haka. Yanzu haka Kano ai ana can ana damben miliyan 10.
Haka aka ce.
Ana can ana damben miliyan 10. To kaga duk irin wa'annan abu duk ci gaba ne, ko ba haka ba? Irin wannan gasan dai da ake sawa haka, ko a sa mota ko a sa wannan haka, kaga kuwa ai ci gaba ne, ko ba haka ba?
Kuma ɓangaren makaɗa shaƙe, duk da na ga lokaci yana hararen mu. A gidan dambe wani na an makaɗinka wanda yake ko baka taho da niyyar dambe ba, idan ya riga ya kiɗa ma sai ka ji kai kawai sai ka yi damben nan ko da baka da niyya? Na san akwai, na san ba a rasa.
A akwai gaskiya.
Shi awa.
Labaran.
Labaran ɗan Gwamba.
Gaskiya.
Wato ko dai baka zo da niyyar dambe ba, in dai har ya riga ya kiɗa ma.
Gaskiya.
Labaran wace waƙa haka ma, duk da na san da yana ma waƙa Mai Takwasara, shin har yanzu waƙa Mai Takwasara haka ma ko yana ma wata waƙa?
A ya canza mun waƙa.
To ya aka yi? Kai kace canza ko kuma dai ra'ayinka ne?
A tuni ai gani na yana koma ɓangaren kudu. Ce shagon waye ne, ai ya tambaya shagon waye ne, aka faɗa mun. Kawai ya bugo mun waƙa.
Shaƙe, mu koma ɓangaren ƙalubale na dambe, irin ɓannar da kai. Na san ka yi ɓanna bila adadin, wata ma baka iya tuna ta in ba ka gani a bidiyo ba. Wani irin kisa ne kai wanda in ka tuna kai har gobe kana tausayawa akan wannan kisan da kai, ko Jamus ko Gurmaɗa?
Gaskiya wani dai yaro ne haka, ko ya yake da suna Barde dai haka, Amina.
Barde?
Eh.
Na wani ɓangare?
Abun nan Jamus.
Jamus.
Eh.
Wannan Barde da muke tare da shi ne gidan damben Ogere ko ba shi ba?
Ba na shi ba.
Ok, akwai wani Barde daban kenan.
Shi ban ma taɓa ganin shi ba ita sai ranar da muka yi dambe da shi gaskiya. Gaskiya muguwar kisa na mai, ko ni na tsorata dai da kisan nan gaskiya.
Amina.
Amina.
Ya kai wani tsawon lokaci bai dawo kenan.
Gaskiya ko ni na tsorata da kisan.
Ɓangaren Gurmaɗa fa. Wa ka saba wani kisan da kai har gobe fa kana tausaya mai in ka ga wannan, ka tuna da wannan kisan?
Wannan shagon ya yake da suna, shagon Basiru yake, wani shagon Basiru na Gurmaɗa. Ƙila ka san shi ko? Autan shagon Basiru dai, wani ana da ce mai shagon Basiru.
A wani gari aka yi kisan?
Maraban Nyanya. A Maraban Nyanya. Nan na mai kisa ya kai biyar.
Ka san kowa ka haihuwa ana mai mutuwa.
Gaskiya.
Tun da kai mai yi ne, dole sai an yi ma. Na san ba za a rasa ba, kai ma yanzu akwai kisan da an kai ma wanda in ka tuna ko yaushe ka tuna kana jin kai.
Wallahi.
Ka kasa wani lokacin nan.
Wallahi.
Ba mu labari, na san Gurmaɗa sun saba yawa tunda suke je, tunda na san za su ji haushin kamar ɓangaren su gaskiya, kuma dole gaskiya sai ma baki aiki.
Na ba Gurmaɗa ba ne ba ma yan mu wannan.
Gurmaɗa ba su saba ma kisan da.
Ba are ne yan mu wannan kisan. Kuma yanzu jiran shi nake, ko yanzu ta haɗa Bahagon Autan Mamman, duk da na bige shi.
Bahagon Autan Mamman baƙin ko kuma wari?
Warin an gajeren.
Wannan mai zama Lagos. A ina yayi ma wannan kisan?
Maraban Nyanya. A Maraban Nyanya.
To tun daga lokacin nan dambe bata saba haɗa ba ko kuma?
Ana damban ba ba a yi ba. Ya mun kisa uku, na mai ɗaya. Amma kisan dai da ya mun na ta ƙarshen nan, shi ya fi abin, shi ya fi ɓata mun rai, don kisan gaskiya mummunar kisa ce, ko ba haka ba? Don ya yanzu ma in na kamo damben ma ina kallo.
Wai kana ma iya ƙaryan hali ka kalli damben kenan?
Wallahi. Ai ni in dai an buge ni ina kallon damben da aka buge ni.
Ka san akwai damben da wani lokaci yadda kuke cewa idan aka wa mutum dogo suma wani lokaci gaba ɗaya duk hayanar da ake gidan dambe daina jin ta yake yi, sai can an ce mai ɗan kurkutun nan kawai wanda yake kiɗan nan kaɗan kaɗan, shi kawai yake jin alamar cewa lallai duniya yake. Kai. Shaƙe, duk da dai lokaci yana hararen mu, ina ganin mun kusa mu naɗa tabarmar shirin nan, mu koma ɓangaren jin daɗin gari. Ka san jin daɗin gari, akwai garin da mutum ya jin daɗi cikin garuruwan da aka buga dambe. Wani gari ne in ka je kawai kai ganin haka normal ba ka da wata takura dai da sauransu, ko irin kyautatawar da dai sauransu dai ka sani dai wanda ya kamata, irin ansar da ya kamata ka ba su cikin garuruwan da kake zauna?
Gaskiya na farko dai akwai Katsina. Katsina. Na biyu kuma akwai, za a iya cewa Ogere. Ogere, ko ba haka ba? Nan ma yana ɗan jin daɗi, ko ba haka ba? Gari biyun nan.
Ok.
Da Katsina da nan.
Gari biyu ɗin nan.
Ogere ba.
Kafin mu naɗa tabarmar shirin nan, a cikin 'yan dambe Gurmaɗa ko Jamus, wane wayar ka wanda yake kai baka jin daɗin dambe da shi, ka tsani dambe da shi? Na san ba za a rasa ba, ana samu. Waye shi?
Gaskiya wanda ban jin daɗin dambe da shi. Wanda ban jin daɗin dambe da shi.
Ko Jamus ko Gurmaɗa, na san ba za a rasa ba.
Gaskiya mutum ɗaya ne.
Waye?
Wannan ga nan da suna Silaka.
Silaka Bahagon ɗan Najeriya. To me yake faruwa? Wahalar da kai yake yi ko kuma a'a tsayi abba yi, ko kuma me yake faruwa ne?
To ina dai iya cewa to wahalar da ni dai yake. Har ga Allah.
Na ga yanayin damben Silaka wani lokaci shi ma wani lokaci bai cika tsayawa ba. Guduwa yake yi dai da sauransu.
Gaskiya.
Wajen biyar shi ne yake wahalar da kai ko kuma a'a naushi ne irin nausukan da yake kawo ma ne yake wahalar da kai?
Gaskiya irin dai rashushukan dai da yake kawowa shi dai za a ce, ko ba haka ba?
To ya tarihin damben ku take da shi?
Damben mu kisa ɗaya mu, ni ban taɓa buge shi ba.
Kisa ɗaya. A ina, a Alaba?
Alaba.
Shaƙe, ko ina ana mutunci. Ka ba mu tarihin ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus.
Wane na aminin ka wanda yake kila ko da ɓangaren ka na kudu ya taka dambe baka farin cikin a bige shi? Mu fara ɓangaren Gurmada. Wanda kuke mutunci da shi, wanda yake ko da bakudu ya taka dambe to baka son a bige shi, in kuma kaddara faɗuwa ta zo ya faɗi to ba za ka ji daɗi ba kamar yadda an shi ma ba zai ji daɗi ba.
Gaskiya kaga na farko akwai Buhari Shagon Yalo.
Shagon Yalo ɗan su.
Buhari ba Shagon Yalo. Shi wannan abokina ne sosai ma, ko in ce ma yaro na.
To ba ku dambe da shi yanzu?
Ba mu dambe da shi.
Na ga ina ganin ku Katsina kowane lokaci. Mu koma ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus, wani na abokinka wanda yake kub da kub, wanda halacci yake tsakaninku da kai da shi, wanda yake ko da baku ya buga dambe ba ka san ya?
Shi wannan Bahagon Inda ne, ai kowa ta sani.
Bahagon Inda.
Bahagon Inda.
So kuma ga in ta haɗa ku da kai da shi son haka ka bige shi.
Shi ma so yake ya buge ni ba.
Amma kuma in ta haɗa da shi da Gurmaɗa ne ko kudu ne ba ka son haɗuwa sai dai Allah ya riga ya kawo mai.
Tunda gaskiya abokina ne sosai.
To jama'a, a duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Shaƙen bata jemu ba, Shaƙen Jafaru Kura, Shaƙen Mai Takwasara. Idan kuma lokaci ya bamu dama nan gaba za mu ƙara neman Shaƙe mu ƙara tattaunawa da shi. To Shaƙe dai yana nan cikin garin Ogere, yana nan yana wa Gurmaɗa ɓanna kuma yana wa Jamawa ɓanna. Shaƙe, mun gode da bamu wannan lokacin da kai.